Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Mai martaba ya ce a gaya muku.
A yi haƙuri kamar yadda aka ga jami'an tsaro sun zo.
A yi haƙuri.
Martaba sun roƙi da ya kira ga al'umma a zauna lafiya.
Insha Allah.
Ya kuma yi hakan. Kuma muna sauraron su cikin yardar Allah. Idan sun gama tsare-tsaren su, mai martaba ya ce ku daure a jira ko za mu kwana.
Insha Allah.
Ba kwana ba ko shekara. A yi shiru, a yi shiru, a yi shiru. Martaba ya ce a gaya muku.
Mai martaba ya ce a gaya muku.
A yi haƙuri kamar yadda aka ga jami'an tsaro sun zo.
A yi haƙuri.
Martaba sun roƙi da ya kira ga al'umma a zauna lafiya.
Insha Allah.
Ya kuma yi hakan. Kuma muna sauraron su cikin yardar Allah. Idan sun gama tsare-tsaren su, mai martaba ya ce ku daure a jira ko za mu kwana.
Insha Allah.
Ba kwana ba ko shekara.
Dangane da kasancewar kun kwana kun hantsi a fadar Sarkin Kano.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. To zango ƙarin haske dai shine kamar yadda na yi wa 'yan jarida jawabi ɗazu kamar awa 2 ko 3 da ta wuce, har yanzu ga ma gidan mai martaba sarkin Kano, kuma abubuwan mamaki ne suke ta faruwa. Kamar yadda na faɗa da safe ko da sassafe, abinda muke ta zato yanzu ya tabbata. Jami'an tsaro bisa umarnin mai ba wa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, National Security Advisor wato NSA, sun shigo da sun yi sumogar tsohon sarki Alhaji Aminu Ado Bayero zuwa Kano, kuma sun kai shi gidan sarki na Nasarawa. Na farko, wannan hukuma gaba ɗayanta, ko ta 'yan sanda ko ta jami'an tsaro na ɓoye ko ta wanne hukumar tsaro ce, ba wata hukuma da take da ikon ɗaukar kayan gwamnatin jihar Kano ta yi amfani da su don biyan buƙatarta. Na biyu, shi wanda suka kai gidan ya shiga kayan hukuma ba tare da izinin hukuma ba, ya aikata laifi, kuma babu shakka gwamnati za ta ɗau matakai na hukunci a kan wannan. Wannan shine abubuwan mamaki da suke faruwa. Kamar yadda na faɗa da safe, dama labari ya zo mana cewa wato mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, National Security Advisor, shi ya tura jirage guda biyu jiya da asubahi suka ɗauko tsohon sarki suka kawo shi Kano. Ma'anar kawo tsohon sarki Kano shine abin da ba a taɓa yi ba a tarihi, saboda neman fitina da neman tashin hankali da assasa rashin zaman lafiya a jihar Kano, aka kawo shi ya zauna, wato ga sarki mai ci, halattaccen sarkin Kano, Malam Sunusi Lamido Sunusi, Muhammadu Sanusi na biyu, a gidan sarki. Su kuma sun yi nasu sarkin sun ajiye shi a gidan Nasarawa. To wannan abin da ake so shine sabbaba wa Kano rashin zaman lafiya da jawo Kano musifa da jawo Kano tashin hankali. A nan ne nake cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta lamunci wannan ba. Ba za mu lamunci wannan ba, kuma za mu ci gaba da yin duk abin da za mu iya yi cikin ikonmu wanda shari'a ta yarda da shi, mu tabbata cewa ba a ci zarafin Kano ba, ba a ci zarafin mutanen Kano ba, ba a tashi hankalin al'ummar jihar Kano babu gaira babu dalili ba. An yi maganar dokar nan tun ran da aka fara ta, tun Litinin, Talata, Laraba, Alhamis. Aka zo gwamna ya sa hannu, aka naɗa sarki, mai martaba sarki ya mana sallah ranar Juma'a, ya mana huɗuba, ya ja hankali a zauna lafiya. Babu abin da ya faru a Kano sai murna, sai nishaɗi, sai bukunkuna na farin ciki. Amma yanzu babu gaira ba dalili wasu daga wani guri a tsugune suke son su sabbaba wa Kano bala'i, saboda ba a nan suke ba, saboda ba garinsu ba ne, saboda wata ajanda da ake da ita a ƙasa. Ana ganin har yanzu a Kano, har yanzu a Arewa, Kano tana harbawa. To sai an kawo wa Kano rikici, an kawo mana rikici dama a arewa maso yamma. Ko ina ya kama wuta, Kano da Jigawa ne suka rage. Ake ganin cewa tilas wannan ajandar ta rusa Arewa sai an zo da ita, sai an kawo wannan fitinar Kano. Shi ne ake amfani da wannan gabar a tada hankali, a tada husuma, a jaza abin da Bakano da Bakano za su zo suna rigima, ana kashe-kashe, ana zubar da jini babu gaira babu dalili. Insha Allahu ta'ala ba za su ga wannan ba. Kuma ina tabbatar muku cewa al'ummar jihar Kano za su tirje wa wannan zaluncin, za su tirje wa wannan rashin mutuncin. Za mu bijire wa duk wani yunkuri na taɓa mutuncin Kano da mutuncin al'ummar jihar Kano. Wannan masarauta sarkinta shine Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi. Muna nan babu gudu babu ja da baya. Ba a taɓa yi ba a Najeriya. Mu yanzu mun yadda mun ɗauki wannan ƙaddara ta tarihi, kuma in Allah ya yarda ba za mu ba mutanen Kano kunya ba.
Akwai a yaɗuwar mutane, ana ganin kamar garin zai hargitse. Baka ganin wani mataki za ku ɗauka don ganin cewa ba a
Da gangan da ganganci aka haifar da wannan. Da gangan da ganganci aka kitsa wannan, da gangan ana sane. Zaman mu muke lafiya cikin farin ciki da nishaɗi. Mutane suna harkokinsu ko'ina, kasuwanninmu lafiya lau, makarantunmu lafiya lau, titunanmu lafiya lau.
Amma sai ake ganin ƙyashin wannan, ake ganin ba za a bari mu zauna lafiya ba. An samu gaba ta rusa Kano, ba za a bari wannan gaɓar ta kubce ba. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, duk mai rusa ko mai burin rusa Kano, Allah zai rusa shi rugu-rugu. Duk mai shirin rusa Kano ko kawo Kano hargitsi, muna nema, muna addu'a Allah ya hargitsa zarafinsa, Allah ya hana shi zaman lafiya.
All right, so can you just translate for us in English what's the situation and what's going on right now in Kano State?
You say?
What's the situation? You can translate to English all that you said in Hausa.
Well, as I've said in Hausa, the situation in Kano is now very tense.
In canja doka ne har aka yi public hearing. Duk wannan ba a yi ba, a rana ɗaya aka yi wannan doka, aka rushe wannan masarautu, sannan kuma aka ba wa wa'annan masarautu awa 44 kowa ya fita daga gidansa, har da tamu ta nan Kano. Wannan doka ta taɓa ni ni kaina, saboda a wannan doka mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya naɗa ni matsayin sarkin dawaki babba na Kano, ɗan majalisar sarkin Kano, mai naɗa sarkin Kano, ɗan majalisar sarakunan Kano, kuma hakimin Nasarawa. Saboda haka wannan abu bai min daɗi ba. Na garzaya kotu, babbar kotu ta ƙasa wadda take zaune a nan Kano. Na nemi ta dakatar da wannan doka, saboda ni a ganina ba a bi ƙa'ida ba, ba a cika ƙa'idar ba. Kuma bayan ba a cika ƙa'ida ba, ni ta taɓa hakkina a matsayina na ɗan ƙasa. An cire ni, an kore ni ba tare da na yi wani laifi ba ni kaina tukunna. Sannan kuma daɗi da ƙarawa aka ce an kori uban namu ma, mai martaba Sarkin Kano. Wannan shine dalilin da ya sa na je kotu na nemi a dakatar da wannan doka. Na roƙi kotu mai adalci da ta duba wannan doka, ta rushe wa dakatar da ita ko ma ta rushe wannan doka. Mutane suna cewa majalisa in ta yi doka ba a duba ta. Wannan ba haka ba ne. Lokacin Gwamna Ganduje ya yi wani dokan nan, ya yi ta, wasu suka je kotu, kotun Justice Na'Abba, suka ce wannan doka ba ta bi ƙa'ida ba. Justice Na'Abba ya rushe wannan doka. Shi mai girma gwamnan Kano na wannan lokaci, Gwamna Ganduje, ya kalli wannan hukunci na kotu, ya ce to dole mu bi hukuncin kotu. Ya sake mai da wannan doka majalisar dokoki ta jihar Kano. Aka sake bin ƙa'ida, aka yi ta, aka tabbatar da ita. Kaga an bi doka wajen yin wannan doka da ake magana a kanta. Wannan dalili shi sa na je kotu. Wanda yake da iko ya duba abin da ya yi na gaskiya ko na rashin gaskiya ya ladabtar da shi, NJC ne, ba Governors Forum ba. Ba abin da wani gwamna ko gwamnoni za su iya yi wa mai shari'a. Judiciary daban, executive daban, assembly daban. So ina ganin watakila ko ya manta ko kuma kuskure ne ko kuma bai fahimci ma abin ba. To shi wannan kuma mai shari'a, mai shari'a ne wanda yake ya daɗe a nan garin kuma ya aiki ƙwarai da gaske. Har ma dalilin wannan ina da labarin cewa ma zai tafi Court of Appeal, har ma naɗa shi zai tafi Court of Appeal. Shi bai fahimci ma yadda abubuwa suke a yanzu ba a wannan zamanin. Shi mai shari'a ko a ina yake a duniya zai iya jin shari'a. Abin da ake cewa Zoom meeting, zai iya sauraron shari'a irin wannan ta gaggawa wadda za ta taɓa hakkin wani mutum. Lauyoyi za su je kotu Za su yi addressing nashi, suna kallon mai shari'a, yana kallon su kamar a kotu ne, ya yi hukunci, a yi argument, ya yi hukunci. So wannan abin da suka faɗa, ina ganin bai fahimci.